Wa bayyana wa duniya shi mayan mata ne, shi fasiki ne, shi kwarto ne, shi kullum ta Allah kwansa.
Na jami'a.
Abu ɗaya Shine ki samu ki sai wannan form ɗin tukunna, kin gane? Idan kika sai form ɗin, sai a samu a yi magana, sai ki gaya.
Bayan korar Malam Ali, Murja ta shigo rikicin. Jama'a mu farka, ƙungiyar 'yan daudu sun fara jawo mutane. Labari da ɗumi-ɗuminsa shine bayan korar Malam Ali, Murja Ibrahim Kunya ta tsomo baki cikin rikicin dumu-dumu. Murja Ibrahim Kunya dai ta sha alwashin sai ta shiga rikicin nan, domin kuwa tun bayan hana ta da aka yi ba ta hannu ba, yanzu haka ta tsoma baki cikin rikicin Kannywood da Malam Ali. Malam Ali dai sakamakon baɗalan da yake wallafawa a shafinsa na TikTok ne ya janyo aka kore shi, ko kuma mu ce aka dakatar da shi daga fitowa a fina-finai har na tsawon shekara 2, wanda wannan ne baya rasa nasaba da Murja Ibrahim Kunya da ya sa ta shigo wannan rikici. To ga dai faifan bidiyon inda Murja ta kora bayanan cin mutunci, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ni kuwa neman followers da liking hauka ne a cikin garin nan. Mutum idan ya rasa content ɗin da zai yi, ya biya rikirkice ya gigice. Ni yan nan ga baki ɗaya wa'anda suke samun followers ko wani abu da liking ko wani abu, ka bi duk ka gigice kai ta musu hasada a cikin garin nan. Ana tashi yin magana, mutum sai ya rinka cewa masu followers kaza, masu followers kaza, wanda mutum burinsa yake yi ya kai wannan target ɗin, abin ya ƙi yiwuwa jiya yau, to babu jini. Gashi kuma tsaba karewa da content ɗin mutum ya yi, ya fito yana nuna wa bayyana wa duniya shi mayan mata ne, shi fasiki ne, shi kwarto ne, shi kullum ta Allah concept ɗinsa akan abin da yake zuwa akan fasikanci concept ɗinsa yake zuwa. Lalle na yi ne, shi yasa nake nuna in ci kuɗi na ko ya goge aiwa man ta bayyana lau na bayyana shi. Mutum lalle sai ya nuna wa duniya cewa shi fasiki ne a cikin rayuwar duniya. Wa'anda suke samun followers kuma ana bin su ana ta cewa ku masu followers ɗin nan kaza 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 kaza. Allah ne ya ba su, su ma ba su suka ba kansu ba. In mutum ya haƙuri wande wande sai kuga kai ma ka kai reaching ko wani abu. Amma fa ka sani a yanzu wallahi halin da kake ciki, mace ko a Ibedi take zama wallahi ba za ta yi rayuwa da kai ba. Kai ba ma Ibedi ba, ko a Kwanar Gafan, ko a Kwangwalan, ko mai mujiya, ko mai aduwa, ko hayin bare, wallahi ko asana, babu wacce za ta yi ta yi mu'amala da kai. Mutumin da zai fito social media ya yi abubuwa yana nuna wa duniya cewa shi fasiki ne, mazinaci ne shi, followers ga baki ɗaya dudu ba su fi 10,000 ba ko wani abu. Duk ka fito ka bayyana wa duniya kai shine concept ɗin na wai wannan macen za ta yi kaza, wannan macen za ta yi kaza. Abeg jo, change your position. Wannan ba position bane ba mai kyau. Bari ga jin gaya ma kuma ka riga kala uban waye za ta kula ka yanzu? Ai wallahi ko jahila sai dai ta kula ka a ɓoye ko wani abu. To tunda mutum duk iskancin da ake yi, a faɗa min wanda ya fito ya nuna wa duniya mazinaci ne shi, wanda zai riƙe zai sa hoton mace yana cewa ai wannan za ta yi kaza, ni'ima, wannan za ta yi kaza, wannan za ta yi kaza, wai wayyo Allah kaza kaza. Wallahi tallahi babu shi a media, ba wannan namijin, ba wanda yake yin wannan abin sai jahili da ya rasa content. Kuma wai mutum ya sunkuyar da kai ya tsaya ya yi learning a koya mishi, a'a shi ba zai sunkuyar da kai ba ko wani abu, kuma mutum bai iya ba. To don Allah don Annabi, idan aka samu farin jini ko wani abu, a kwantar da hankali sai a zo a buga a fafata. Amma yanzu ba na gaba tuni yayi gaba, haka Allah ya hukunta. Kurwa ta kurna sha tabara jallalla ke yi min dabara, na gaba ya riga yayi gaba. Da Allah a je in aka samo content sai a zo a fara kalubalantar mutane a duk inda suke. Yau duk cin zanzana ma gabaki ɗaya ta bi ta tsotse ka ta cinye ka. Dan Allah dan Annabi kallon ka, wallahi Allah da irin yanayin ka gwara mai shafa man bleaching. Ai kwabalowar duniya ne ba content. Ta ka daina bayyana kai fasiki ne a media. Duk iskancin yar iska ba ta son mazinaci.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine jama'a ya kamata mu farka. Yanzu haka ƙungiyar 'yan daudu sun fara ƙoƙarin janyo 'ya'yan jama'a zuwa cikin ƙungiyarsu. Wannan zance dai babu abin da za mu ce sai dai ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Domin a halin da ake ciki yanzu abubuwa sun ƙi daɗi. Ƙarshen duniya ya zo ba magana. Yanzu haka ƙungiyar 'yan daudu da 'yan maɗigo da 'yan iska sun ƙirƙiri ƙungiya wanda yanzu haka take ƙarƙashin jagorancin Saddiƙa ɗan daudu na TikTok. Wannan labari dai ya fito ne tun bayan da wani faifan live bidiyo da Saddiƙa ya gudanar inda yake gayyatan wasu 'yan mata da su shigo ƙungiyarsu domin morewa.
Lalle ya kamata hukumomi su tashi tsaye domin daƙile wannan ɓarna, in ba haka ba wata rana za a kwan ciki. To masu sauraro, ga na faifan bidiyon na yadda abubuwan suka yi faru, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Yi wallahi sai an shiga. In kika ga ba a shiga ba, hana rantsuwa babu kowa a gidan. Idan kuma babu kowa a gidan, to wallahi kokon nan sai ta yi aiki. Wallahi.
Allah sarki, Sorry, sorry.
Wallahi. Ke dai bari.
Ni dai ba zan yi wa saurayi na haka ba gaskiya.
Amma ka san, kin san mace ai sai da aji. Gwanda ki dan ja masa aji da kansa zai dawo.
Kai ki mana, kina ji? Ki tsaya an gama baki labarin mana.
Ai gurin nan yana jin daɗin shi sosai.
A'a.
Ina zai tafi ga kwalliya.
Ni ba zan zo ba ki bani sirrin da kike ta doka maza haka.
Ha, oh my God.
Ai ƙawata 'yar kwalliya ce.
Oh my God, darling. Oh my God.
Gaskiya ina so lalle lalle Saddiqa ki tsima ni nima.
Zan tsima ki wallahi kake damu.
Yasa mu nan members ne naki na jami'ar.
Yanzu dai abu ɗaya shine ki samu ki sai wannan form ɗin tukunna, kin gane? Idan kika sai form ɗin, sai a samu a yi magana, sai ki gaya min wanne kike so. Ni kin ga ina da fama-famai ɗina da yawa, kin gane? Ina na jigajigan 'yan daudu.
To faɗo min kalar fom ɗin in ji wanne zai layi na in ɗauka.
To shikenan, tsaya. Ina da jigajigan 'yan daudu.
Yawwa.
Kina ji? Sannan ina da jigajigan karuwai. Sannan a 'yan daudun ma ina da irin 'yan iska na haka dai, 'yan zaune gari banza, su dai iskancin su dai bai kai ba, kin gane? Su ma akwai fom ɗin su daban, kuma sannan na ware wakilin su daban.
Akwai 'yan layi 'yan lungu.
Kin gane?
Su ma fa za a nemo su fa su zo su yanki ticket.
Sannan akwai karuwan su ma. Ki tsaya mana in kai ki. Sannan akwai karuwan su ma, kin gane? Ina da jigajigai sannan ina da ƙananu.
Gaskiya ƙawana ƙonanniya ce ke dan harkar da nake so kina da ita.
Tsaya mana.
A ai wannan shi yasa na ce dole fa in zo.
Sannan ina da na 'yan kwakule.
Ina jin ki ƙawa arziki.
Kin gane? Ina da na 'yan kwakule suna nan.
A'a, ba
Bana nan.
Tsakanin ki Tsaya ke dalla.
Layin ƙazamai ne.
Wallahi ƙawa, ina mu ina wannan harkar.
Tsaya in kai ki.
Muna da ke.
Harka ta arziki irin taki nake so ki bani.
Tsaya mana. Wani na shiga uku ni Saddiqa. Kina ji?
To ina jin ki.
Kina ji, idan ke yar kwakula ce, ki gaya min, ni magajiya ce, zan tsaya miki wallahi. Babu ɗan iskan da ya isa ya zo ya miki raini.
Assalamu alaikum warahmatullah. Ni ina matuƙar mamaki ganin yadda mutane suke taruwa suke shiga live ɗin wannan mutumin. Ka rasa me suke sauraro. Wannan mutumi fa mu sani, tun da ake a cikin social media, duk lalacewar da ake cewa TikTok da 'yan TikTok sun yi, ba taɓa lalatacce wanda ya ɗora kansa a hanyar da ba za ta ɓulle da shi ba kamar wannan mutumin. Ba a taɓa samun wanda ya fito ya kira kansa ɗan daudu ko ɗan luwaɗi ba sai shi. Duk lalacewar ɗan daudu a kafan nan, in ka kira shi da ɗan daudu sai ya musanta, kuma sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Mace ko da karuwa ce ka kira ta da karuwa, sai inda ƙarfinta ya ƙare, ko da kuwa karuwancin shine sana'arta. Amma mutumin nan fa live yake buɗewa yana tallata kansa, wai yana nema kansa kwastoma. Mutumin da zai fito cikin live ya ce kada a je shi shiru kwana 2, ya samu kwastoma, ‘yan uwansa maza za su neme shi na tsawon sati ɗaya. Wai wannan mutumin shine ake samun waɗansu mu musulmi masu kamsu salawat suna shiga cikin live ɗinsa suna hira da shi, ana naɗa su kiran rikodin, ana zuwa ana yaɗawa. Duk wajen da aka keɓance shi ake saɓa wa Allah, ake munana wa Ubangiji, aka rena Allah a wannan wajen, to kuma duk wanda aka ga a wannan waje ba musulmin ƙwarai ba ne, ba mai imani ba ne. Duk mumini mai tsoron Allah bai kyauta a gan shi a ire-iren wannan wajaje ba. Mu sani, duk lalacewa ɗan daudu a kafan nan bai daka kira shi ɗan daudu ba, in ku ka kira shi za ku samu saɓani. Duk lalacewar mace a kafan nan ba ta yadda ka kira ta karuwa ba, ko da kuwa wannan karuwancin shine sana'ata, ko da a ce da wannan karuwancin take ci take sha. Amma shi ya fito ya danganta kansa da luwaɗi. Wace irin musiba ce wannan? A ce kuma wannan mutumin shine wanda ƴan uwanmu musulmi ke promoting ɗinsa, suna shiga gidansa suna taruwa. Ɗabi'a ce fa wanda aka halakar da mutanen annabi guda: a innakum lata'tuna al-fahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin, a innakum lata'tuna ar-rijal wa taqta'una as-sabil wa ta'tuna fi nadikum, har zuwa ƙarshe. Ƙarshe annabin da kansa ya ce qala rabbin surni alal qaumil mufsidin. Kuma Allah ya taimake shi ya halakar da waɗannan mutane. A cikin al'ummar Annabi Muhammad aka samu wanda yake zuwa bainar duniya yana tallata cewa wannan ita ce sana'arsa, in kai kwastoma ne ka zo ga location. A nan kuma aka samu waɗanda suke zuwa suna taruwa a cikin live ɗinsa, suna yin live da shi, suna naɗowa ana sawa screen recording, sun mai da abin comedy. Yayin da wani ya dage wajen munana wa Ubangiji, yayin da wani ya dage wajen saɓa wa mahaliccinka, ya dage wajen juya wa saƙon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam baya, kai a wannan lokacin ne kake ganin kana da damar da zaka je ka raɓu wannan mutumi har ka yi wasa da dariya da shi, a ɗauko a saka a cikin social media. Wa iyazu billah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wace irin musiba ce wannan? Lalle ina kira ga waɗanda suke shiga live ɗin wannan bawan Allah Suna sauraron sa, su sani promoting ɗinsa suke kuma ƙarfafarsa suke. Matukar kana so ka rabu da fushin Ubangiji, ka guji wannan mutumi, domin wannan mutumin musiba ne. Ka ɗauki ɗan jahannama, lokacin da ya zo ya samu attention ɗinmu ya yi rashin mutunci, amma da kowa ya watsar da shi, wai yau yana ina? To lalle mutane mu kula, mu sani wannan abu ne wanda yake da illa ga addinin Musulunci da al'ummar mu da kuma rayuwar mu gaba ɗaya. Allah ta'ala ya sa mu dace, Allah ya sa mu wanye lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Maza gaskiya ni na fi son babbaƙuna. Kake ɗauko muna farare na farare nan ba su da kaya, babbaƙunan dogaye.
Wallahi haka ne.
Ya ne? Da me ka zo kai ɗan mu? Ayub. Yan kuma station Allah kuma sunana. Lafiya. Kai, kwastoma na sun dame ni. A take.